Za ku iya fara.
To, salamu alaikum masu kallon mu a wannan lokacin. Sunana Ahmad Didat, ina zaune a Zaria Tudun Wada. Yau a rana ta 20 da na rana 19 ga watan Julai mun yi transaction da Pi a matsayin kaya. Na ansa kaya, na yi transfer, an bani Pi. Ga transaction ɗin da muka yi a wajen Malam Nafi'u.
To amma kafin Malam Nafi'u ya yi magana, wani irin kaya ne ka siya a gurin Malam Nafi'u?
Na siyi wato ainihin dambun nama da kilish, dambun kai kaza da kilish. Gashi nan a kan ga product ɗin. Ga wannan ne kilishin, wannan ne dambun nama. Gashi.
Wannan ne dambun nama.
Da wannan kilishi ne, wannan dambun nama.
Wannan kuma shi ne dambun naman kaza.
Dambun kaza kenan wannan, shi wannan.
Dambun naman kaza ko?
Eh, shi.
Eh, masha Allah. To yanzu wannan dambun naman da na kilishin da na kazan duka gaba ɗayan shi, idan an haɗa a kuɗinmu na Najeriya ya kai kaman kimanin darajar naira dubu nawa kenan?
14,000 kenan.
Da gaba ɗaya naira 14,000.
Naira 14,000 a kan Pi 0.0075. A kan farashin da muka amfani da shi na consensus 14,000, 314,000. Da wayansu hayaniya dai a sama. To, kuma wannan transaction ɗin na ji daɗi matuƙa akan wannan transaction ɗin da namu muka yi a nan Zaria.
Ka riga ka tura mashi?
Na tura mashi Receipt ɗin shi.
Magani?
An cire mun, gashi nan.
Masha Allah.
Shi ma ga nashi nan ya riga ya receiving, gashi nan ana shi.
Na to sai mu je zuwa ga shi wanda ya saida maka da kayan.
Assalamu alaikum. Sunana Nafi'u Gambo, ina zaune a Zaria. Na samu bakunta daga Ahmad. Ya zo mun yi transaction da shi a yau 19 ga watan Julai na dambun kaza da kilishi. Kuma na yarda na anshe shi a wannan farashi na Pi 315 da ɗari
314 ko?
Da sha huɗu Da 159.
Da 159.
Kuma mun yi transaction lafiya lau, ya tura min kuma ya shigo.
Alhamdulillah.